Yanda suka yi jahilci a 2023, wannan jahilcin za su suke so su daɗa mana a 2027. Atiku da wancan ya fito, Kwankwaso ya fito, Obi ya fito, waye ya fito, aka tafi aka yi, aka kada su, kuma bayan an kada su suka haɗu suka yi maja suka tafi kotu. Wannan ko birai ne su, biri, wallahi biri da kare da bai san mutuncinsa ba, wallahi bai kamata yi wannan ba a al'umma. Wai kuma yanzu suke nema su ƙara yi. Wayannan ba 'yan kwangila bane ba, ba 'yan adawa bane, 'yan kwangila ne. Ƙarya suke, wallahi 'yan kwangila ne, ba 'yan adawa bane ba. Shi yasa kullum nake addu'a, addu'ar da nake, ya Allah, duk masu takara ba da gaske ba, dan su taimaki wani ne a wata jam'iyya suke takararsu, ya Allah ka wulaƙanta su tun daga duniya. Allah, duk abin da ka sa suka tara, Allah ka sa ya zame musu bala'i. Duk wanda yake yaudarar al'umma ya fito takara, wai ba dan ya ci ba, ɗan kwangila ne, in aka gama a bashi kuɗi ya ɓace, ya Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Malam, ba wanda za mu ji tsoro yanzu. Cikin talauci muke da bala'i da rashin tsaro. Ba wani sakare da zo zai buɗe mana rai wai shugaba ne mu ji tsoronsa, babu shi a duniya. Ka zo ka kashe mu, duk abin da zaka mana ka zo ka mana. Me muke yi a duniya? Me na daɗi a ƙasa? Haka je kana jin tsoron wani sakarai wanda ya cuce ka. Me a ƙasar? Ya za ku sanyaya mana zuciyarmu? Muna cikin bala'i, muna neman wa zai kwaɗo mu, ku kuma ta kanku kuke so kuke sai kun ingiza mu an yi bore a ƙasar. In aka yi bore, wa zai ku fa fita za ku yi. Duk waɗannan da na lissafa da wannan gwamnonin da shugabanni, wallahi duk warewa za su yi, mu za mu shiga cikin bala'i. Ku tausaya mana mana al'umma. Mu tsoron tashin hankali muke. Mun ga Sudan, mun ga Libya, mun ga Yaman, mun ga Lebanon inda aka yi toro, mun san yadda aka yi. Abokanmu a Sudan sun faɗa mana tashin hankalin da suke ciki. Shike yanda suka yi jahilci a 2023, wannan jahilcin za su suke so su daɗa mana a 2027. Atiku da wancan ya fito, Kwankwaso ya fito, Obi ya fito, waye ya fito, aka tafi aka yi, aka kada su, kuma bayan an kada su suka haɗu suka yi maja suka tafi kotu. Wannan ko birai ne su, biri, wallahi biri da kare da bai san mutuncinsa ba, wallahi bai kamata yi wannan ba a al'umma. Wai kuma yanzu suke nema su ƙara yi. Wayannan ba 'yan kwangila bane ba, ba 'yan adawa bane, 'yan kwangila ne. Ƙarya suke, wallahi 'yan kwangila ne, ba 'yan adawa bane ba. Shi yasa kullum nake addu'a, addu'ar da nake, ya Allah, duk masu takara ba da gaske ba, dan su taimaki wani ne a wata jam'iyya suke takararsu, ya Allah ka wulaƙanta su tun daga duniya. Allah, duk abin da ka sa suka tara, Allah ka sa ya zame musu bala'i. Duk wanda yake yaudarar al'umma ya fito takara, wai ba dan ya ci ba, ɗan kwangila ne, in aka gama a bashi kuɗi ya ɓace, ya Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Malam, ba wanda za mu ji tsoro yanzu. Cikin talauci muke da bala'i da rashin tsaro. Ba wani sakare da zo zai buɗe mana rai wai shugaba ne mu ji tsoronsa, babu shi a duniya. Ka zo ka kashe mu, duk abin da zaka mana ka zo ka mana. Me muke yi a duniya? Me na daɗi a ƙasa? Haka je kana jin tsoron wani sakarai wanda ya cuce ka. Me a ƙasar? Ya za ku sanyaya mana zuciyarmu? Muna cikin bala'i, muna neman wa zai kwaɗo mu, ku kuma ta kanku kuke so kuke sai kun ingiza mu an yi bore a ƙasar. In aka yi bore, wa zai ku fa fita za ku yi. Duk waɗannan da na lissafa da wannan gwamnonin da shugabanni, wallahi duk warewa za su yi, mu za mu shiga cikin bala'i. Ku tausaya mana mana al'umma. Mu tsoron tashin hankali muke. Mun ga Sudan, mun ga Libya, mun ga Yaman, mun ga Lebanon inda aka yi toro, mun san yadda aka yi. Abokanmu a Sudan sun faɗa mana tashin hankalin da suke ciki. Shike yanda suka yi jahilci a 2023, wannan jahilcin za su suke so su daɗa mana a 2027. Atiku da wancan ya fito, Kwankwaso ya fito, Obi ya fito, waye ya fito, aka tafi aka yi, aka kada su, kuma bayan an kada su suka haɗu suka yi maja suka tafi kotu. Wannan ko birai ne su, biri, wallahi biri da kare da bai san mutuncinsa ba, wallahi bai kamata ya yi wannan ba a al'umma. Wai kuma yanzu suke nema su ƙara yi. Wayannan ba 'yan kwangila bane ba, ba 'yan adawa bane, 'yan kwangila ne. Ƙarya suke, wallahi 'yan kwangila ne, ba 'yan adawa bane ba. Shi yasa kullum nake addu'a, addu'ar da nake, ya Allah, duk masu takara ba da gaske ba, dan su taimaki wani ne a wata jam'iyya suke takararsu, ya Allah ka wulaƙanta su tun daga duniya. Allah, duk abin da ka sa suka tara, Allah ka sa ya zame musu bala'i. Duk wanda yake yaudarar al'umma ya fito takara, wai ba dan ya ci ba, ɗan kwangila ne, in aka gama a bashi kuɗi ya ɓace, ya Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Malam, ba wanda za mu ji tsoro yanzu. Cikin talauci muke da bala'i da rashin tsaro. Ba wani sakare da zo zai buɗe mana rai wai shugaba ne mu ji tsoronsa, babu shi a duniya. Ka zo ka kashe mu, duk abin da zaka mana ka zo ka mana. Me muke yi a duniya? Me na daɗi a ƙasa? Haka je kana jin tsoron wani sakarai wanda ya cuce ka. Me a ƙasa? Ya za ku sanyaya mana zuciyarmu? Muna cikin bala'i, muna neman wa zai kwaɗo mu, ku kuma ta kanku kuke. So kuke sai kun ingiza mu an yi bore a ƙasar. In aka yi bore, wa zai ku fa fita za ku yi. Duk waɗannan da na lissafa da wannan gwamnonin da shugabanni, wallahi duk warewa za su yi, mu za mu shiga cikin bala'i. Ku tausaya mana mana al'umma. Mu tsoron tashin hankali muke. Mun ga Sudan, mun ga Libya, mun ga Yaman, mun ga Lebanon inda aka yi toro, mun san yadda aka yi. Abokanmu a Sudan sun faɗa mana tashin hankalin da suka yi ciki. Shike yanda suka yi jahilci a 2023, wannan jahilcin za su suke so su daɗa mana a 2027. Atiku da wancan ya fito, Kwankwaso ya fito, Obi ya fito, waye ya fito, aka tafi aka yi, aka kada su, kuma bayan an kada su suka haɗu suka yi maja suka tafi kotu. Wannan ko birai ne su, biri, wallahi biri da kare da bai san mutuncinsa ba, wallahi bai kamata ya yi wannan ba a al'umma. Wai kuma yanzu suke nema su ƙara yi. Wayannan ba 'yan kwangila bane ba, ba 'yan adawa bane, 'yan kwangila ne. Ƙarya suke, wallahi 'yan kwangila ne, ba 'yan adawa bane ba. Shi yasa kullum nake addu'a, addu'ar da nake, ya Allah, duk masu takara ba da gaske ba, dan su taimaki wani ne a wata jam'iyya suke takararsu, ya Allah ka wulaƙanta su tun daga duniya. Allah, duk abin da ka sa suka tara, Allah ka sa ya zame musu bala'i. Duk wanda yake yaudarar al'umma ya fito takara, wai ba dan ya ci ba, ɗan kwangila ne, in aka gama a bashi kuɗi ya ɓace, ya Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Malam, ba wanda za mu ji tsoro yanzu. Cikin talauci muke da bala'i da rashin tsaro. Ba wani sakare da zo zai buɗe mana rai wai shugaba ne mu ji tsoronsa, babu shi a duniya. Ka zo ka kashe mu, duk abin da zaka mana ka zo ka mana. Me muke yi a duniya? Me na daɗi a ƙasa? Haka je kana jin tsoron wani sakarai wanda ya cuce ka. Me a ƙasa? Ya za ku sanyaya mana zuciyarmu? Muna cikin bala'i, muna neman wa zai kwaɗo mu, ku kuma ta kanku kuke. So kuke sai kun ingiza mu an yi bore a ƙasar. In aka yi bore, wa zai ku fa fita za ku yi. Duk waɗannan da na lissafa da wannan gwamnonin da shugabanni, wallahi duk warewa za su yi, mu za mu shiga cikin bala'i. Ku tausaya mana mana al'umma. Mu tsoron tashin hankali muke. Mun ga Sudan, mun ga Libya, mun ga Yaman, mun ga Lebanon inda aka yi toro, mun san yadda aka yi. Abokanmu a Sudan sun faɗa mana tashin hankalin da suka yi ciki. Shike.